Na taɓa maƙalewa a cikin ɗan malele a dalilin harkar odafare. Story time. 'Yan uwana, wannan yanayi ba yanayi mai kyau ba ne. Na san mutane za su ce ƙarya ne. To wannan shine gaskiya. Tunda na auri matana, ban taɓa sa a raina zan yi wani harkan banza a waje ba. Kafin nan wannan COVID-19 ɗin, akwai wannan yarinyar da ta zo cikin gidanmu sabo-sabo. Yarinyar ba za ta wuce shekara 20 zuwa 24 ba. So lokacin COVID-19 da kowa na nan a gida, ba inda ake zuwa, kana nan a gida 24 hours, ba ka ganin kowa daga matanka sai yaranka. Abun gaskiya is not easy. So haka ne ya sa ni na ce to bari in yi registering ɗin gym. Bayan na je na yi registering gym, sai na ga ashe yarinyar ita ma ta yi register a gurin gym ɗin, wato gurin da ake motsa jiki kenan. Idan zan fita a gida zan haɗu da wannan yarinyar, haka ma idan ina dawowa zan haɗu da ita. Idan ban haɗu da ita a gida ba, to zan haɗu da ita a gurin gym. Sai ya zo ya zamana kamar ni da yarinyar nan a guri ɗaya muke rayuwa. Haka dai ya sa kuma gashi kyakkyawa ce, ta haɗa komai, ta haɗa gaba, ta haɗa baya. Diri dai iya diri, in ce dai shaiɗan na jikinta, ni kuma shaiɗan sai ya zo ya shiga cikin jikina. Na fara soyayya da wannan yarinyar, amma ba a iya soyayya muka tsaya ba. Babu abin da ba ma yi idan muka fita, wato da sunan tafiya gurin motsa jiki, sai mu samu wani guri mu zauna, mu yi yanda muke so a hotel, mu kwana da juna. Bayan mun gama sai mu dawo gida, mu ci gaba da kallon juna kamar ba mu san me yake faruwa ba. Da na ga hakan ya fara zama matsala, matata ta fara zargi cewa ina bin wannan yarinyar. Sai na ce to mu tashi a gidan. Haka dai muka tashi a wannan anguwan a dalilin matsina. Bayan mun tashi a wannan anguwan, wannan yarinyar sai ya zamana kamar dai ta yi min asiri, don na kasa cire ta daga raina. Sabida mutane kuma sun waye ni a ɗayan unguwarmu wanda muka tashi, babu yanda za a yi na dinga zuwa gurinta. Haka ne ya sa sai muka sa muna haɗuwa a wani guri ba a wannan unguwan ba. Idan na tashi daga gym ko kuma idan na fita, sai in je in haɗu da ita a wannan gurin. Babu wanda ba su san ni ba a cikin ƙawayen wannan yarinyar. Haka ya sa wata rana mun je gidan ƙawarta kenan, da dalilin dama za mu tafi hotel ne. Sai ƙawarta ta ce mana ai za ta fita. Bayan tafiyan ƙawarta ne muka ce to ai da mu tafi hotel mu biya, gwara kawai mu yi zaman mu a nan. Haka dai muka fara harka, irin dai harkan odafare. Muna cikin harka mun gama kenan na zo fita, ai kuwa na ji na maƙale a ciki. Mun yi mun yi in fita, na ji na maƙale kam. Babu iya ƙoƙarin da ba mu yi ba domin in fita daga cikin jikinta, abu fa ya ƙi. Tun muna ganin kamar abu kamar wasa, haka ya sa dai da abu ya ƙi sai na kira abokina. Bayan na kira abokina na faɗa mishi ga abin da nake yi kuma ga abin da ya faru. Sai ya ce min ai wannan aikin asiri ne. Sai na ce mishi to ka san ni ban san irin wannan abun ba. Dama ni can da ban yarda da wani harkan boka ko kuma al'ada ba. Haka dai ya ce min to ni wa nake tunanin zai iya min wannan aika-aikan? Sai na ce ni kam ban sani ba. Sai ya ce wannan dai wanda zai iya min wannan aika-aikan shine wanda yake so na kuma yake kishi na. Ma'ana masoyina, masoyiya na kenan, mai so na kuma mai kishi na. Wallahi in faɗa muku wannan abun da ya faru da ni, ko maƙiyina ne ba zan so ya faru da shi ba. Haka dai muka fara kiraye-kirayen mutane wanda suka san wanda za su warware mana wannan al'amari. Garin kiraye-kiraye ne muka kira wani, sai ya ce ai matata ce ta min wannan baƙin aikin. Muka ce to menene mafita? Sai mai magani ya ce mafita ɗaya ne, sai dai na kira matata na faɗa mata ga abin da nake yi, sannan idan matata ta ce ta yafe min sannan zan iya fita. Ai kuwa kun san wannan abu ne mai wahala. Na tambaye shi babu wani mafita? Ya ce babu. Ga kunya. Haka dai na ɗauki waya na kira antina. Na faɗa mata ga abin da yake faruwa, ga abin da nake aikatawa kuma ga abin da ya faru. Sannan kuma ga abin da aka ce. Sai antina ta ce to na kira matata na haɗa mana conference call. Haka dai na kira matata.
Na haɗa mana conference call. Muka fara mata bayanin abin da yake faruwa. Ai kuwa matata ta kashe wayanta. Dama can ta jima tana zargina, nakan ce mata babu abin da yake tsakanina da wannan yarinyar. Haka dai antina ta ɗauki waya ta kira ta, ta ba ta haƙuri. Matata ta ce min ta yafe min. Sannan tukun na samu na fita daga jikin wannan yarinyar, na fita daga cikin maƙalewan da na yi a cikin ɗan malele. Bayan na fita ne dai, wannan dai abun kunya dai, haka dai na samu na koma gida. Tun daga ranar da wannan abun ya faru, ina cikin tsoron matata. Dan duk wani macen da za ta iya maka haka, to tabbas za ta iya kashe ka. Sannan kuma ga shi duk ita ne take min komai, ita take dafa abincin da nake ci da duk wani abubuwan da ya shafi al'amurana. Ina ganin ƙoƙarin mazan da suke yaudaran matansu, suke cin amanan matansu a waje ba tare da tsoro ba. Na rasa gane ya suke yi har haka yake faruwa, suke cin galaba a kan matansu. Ni dai a yanzu haka ina cikin tsoron matata. Fargaba nake kullum, a cikin fargaba nake. Don Allah ya zan yi? Ku bani shawara. Ku masoyana ya ce ku ba shi shawara. Kar ku manta, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina so ko kana so in bada labarin ka, za ka iya min magana ta DM ɗina a nan, ko kuma ka min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Ga masu buƙatan followers, ku yi following na account ɗin da zan yi tagging ɗin nan. In kun yi following ɗinsu, sannan ku yi min comment da done. Duk wanda ya liking comment ɗinku ko kuma ya yi comment da done, ku je shi ma ku je ku yi following ɗin shi. Insha Allahu za ka samu more than 99 plus a ƙarshen bidiyo ɗin nan insha Allahu. Dan Allah dan Annabi in roƙi wani alfarma. Albarkacin wannan watan, ga link ɗin YouTube ɗina nan akan bio ɗina. Dan Allah dan Annabi ku je ku yi min subscription, sannan ku kalli bidiyo ɗaya ko biyu akan channel ɗina. Na gode.